Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun je muka karanto muku wasu kanun labarai da suka fito daga jaridu daban-daban. Izu yanzu kuwa za mu shiga zagaye na biyu, tattaunawa da bako wadda yake ba bako bane dukkanin shirye-shiryen wannan gida, kama daga Turanci zuwa sashen Hausa, wato Comrade Hassan Sardauna, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura ne da kullum, kuma wato masana akan harkokin siyasa da dai sauransu. Ranka dai na maka barka da shigowa cikin shirin.
Malam Abdulfatah, tare da daukacin ma'aikatan gidan talabijin na Kaftan da kuma masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da asubahi.
Na'am, to barka da wannan lokaci. To alhamdulillah, bari mu yaye kallabin shirin da batun nan na da ya ɗauki hankali na yadda shi jirgin saman sojojin Najeriya ya yi kuskuren kai hari wanda ya sanadiyar rasa fararen hula akalla 200, wadda har yanzu alkalima suna ta ƙara wato karuwa na cewar ba ma 200 ne suka kai ga wato mutuwa ba. Abubuwa da dama suna ta faruwa. Wannan abun, wannan hari shine kusan karo na 13 da aka ringa kai wannan abun, ana cewa kuma bisa kuskure, wanda na ƙarshe ƙarshe nan da aka yi shine na Tudun Biri, wanda yanzu ya koma Tudun Maulidi, wadda aka yi asarar rayuka da yawan gaske. Waɗannan abubuwa duk waɗannan guda 13, idan ka ɗauke su, yawancin su a arewacin Najeriya suke faruwa. Shin me yasa sai arewacin Najeriya? Shin me yasa kuskuren abun da yake ta faruwa, shin kuskuren shi baya faruwa ko ina sai arewacin Najeriya? Tambayoyin da mutane suke ta yi, menene fahimtar ga dangane da wannan abu?
To ai in baka manta ba, Malam Abdul Fatah, a wannan Najeriya tamu akwai wanda ya taba ko ta taba faɗin cewar mu 'yan arewa ba mu san zafin haihuwa ba, muna haihuwa muna jefarwa a tituna, wato mu almajirai ne. Matan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Ebele Goodluck Jonathan.
Patience Jonathan.
Patience Jonathan. Sannan kuma har yanzu a Najeriya, a arewa ne kawai ake zuwa a sace 'ya'yan mutane, jarirai da shauransu da yara ƙanana, ana canza musu suna a kai su a kudanci maso gabacin Najeriya, ƙasar Inyamurai, wato Ibo. Kwana-kwanan nan an samu yara sun fi 100 a wani gida a jihar Rivers, wadda ana ta irin sanar da mutane wanda duk ya ɗansa ya bata daga wasu lokuta zuwa wasu lokuta a zo a nema. Wasu an kawo su arewa, ina jin ko a jihar Bauchi ne aka samu wanda za a samu, aka ƙara dawa aka ɗebe shauran aka mai da su. To lillahi wa rasulihi, a kila kaga tunda mu ba mu san zafin haihuwa ba, haihuwa kawai muke yi muna zubarwa, kuma ana ta ƙoƙarin a ga an daidaita haihuwa domin ganin an ga iyakanmu, domin muna da barazana da muke wa mutane, musamman ko a harkan zaɓen nan ana wannan. Ai kai ɗin nan da duk wanda yake sauraron mu a ko yake kallon mu a wannan shirin ya san cewar an fito da wani tsari da aka ba da labari cewar ana ma waɗanda ba musulmai ba kisan gilla a Najeriya, a ɓangaren arewacin Najeriya, wadda ni kuma na san da ISWAP da Boko Haram duka arewa take, da banditry da Lakurawa da Mamudawa duka arewa suke. Kai akwai ma Ansaruddin, duka a arewa suke. Kuma na san in an kashe mutum 10, to ko ba komai takwas zuwa ma wani lokaci 10 gabaki ɗaya duka musulmai ne. To amma a haka ana gaya maka cewar ku kuke yin kisan gilla, wanda wannan ba ƙaramin tabo ba ne. Har aka ɗebo sojoji Amerika suka kai hari a wasu jihohi irin na arewa, su Kwara da su Sokoto, wadda kaga wani ma a jihar Niger tsinto shi aka yi bai tashi ba, ana wasa da shi mutanen daji. Sannan hukumomi suka shiga suka je suka ɗauka, da wani ma shi ma a jihar Kwara. To koma menene, Malam Abdul Fatah, ina son tabbatar maka da cewar wannan abun ya faruwa ne a arewa. Ni ina ganin saboda ba mu da magana da murya ɗaya, manyanmu da matasanmu da 'yan bokonmu da malamanmu, irin mun tsaya wannan dan Izala ne, wannan dan Shi'a ne, wannan dan Bakadire ne, wannan dan Tijjaniya ne, wannan kaza, maimakon mu gane cewar ɗaya daga cikin rumfan da ya haɗa mu shine farko musulunci. Sannan na biyu, in ba musulunci ba, to yanki ya haɗa mu. Ko da kai ba musulmi ba ne, ɗan Najeriya sai da ya zama ɗan arewa kafin ya zama ko kila musulmi ko ya zama Kirista. To kuma ya kamata ku gane cewar shi wannan ko a cikin Kur'ani a inda aka yi magana ya yi ku ƙasa-ƙasa, jinsi-jinsi da shauransu, ba don komai ba sai a fahimci juna.
To amma abin da yake na haɗari shine ko kanta ita Najeriya ai ba za ta ƙara ci gaba ba matuƙar ba za mu fahimci kowa ba. Allah ya ji kansu Premier Arewa, Sardaunan Sokoto, lokacin da Nnamdi Azikiwe ya same shi yake ce mishi mu mance baya ko a wala ne, sai ya ce a mu fahimci junanmu sannan sai mu ci gaba. Ya ce, "Let us identify our differences and then we can forge ahead." Wannan al'amari ya nuna irin waɗannan mutanen sun san abin da suke yi. Waɗannan mutanen ba su yi PhD ba, ba su yi farfesa ba, ba su yi ma wani digiri ba. Karatu ne irin wanda aka ke badawa na adult education yawancinsu suka yi. Sai ga su sun waye gari ana ce musu sa. Idan za a gabatar da Tafawa Balewa, akan ce mai me? Akan ce the village boy, the village teacher and the village head teacher, Sir Amadu, Sir Abubakar Tafawa Balewa, the golden voice of Africa. Wannan kawai ya nuna maka idan yana bayan nan yana magana sai ka ɗauka baturen Ingila ke magana, domin turancin sama a hanci yake fidda. To yau an waye gari a lokacin in ka gani sai ka ɗauka mai unguwan ƙauye ne, ko irin shan raken nan kila zai iya sha ta baya, kana ɗaukan ba ƙauye ne. Amma in yana magana za ka gane. Na bakin marigayi Albani ya ce phonics ɗinsa, waye ɗinsa a very irin Queen English. To yau an waye gari dan PhD holder ko wani professor ma in yana magana sai ka yi tantaman wannan ya yi karatun ko bai yi karatun ba. To balantana dan digiri kawai. To a daidai nan wurin dole ne waɗannan mutanen, tunda ba hukunci a Tudun Biri da ya koma Tudun Maulidi, an kashe mutane iya mutane. Duk abin da mutum zai faɗa ya faɗa, amma abin da nake so ka sani, magana ɗaya ne zuwa biyu. A ɗayan zuwa biyun nan na san da cewar kowa ya san me nake faɗi, shine ba akwai diyan da aka biya su. Kawai sun samu dama an musu kwalta, an je an musu sabuwar unguwa, an musu masallaci, an je an yi primary health care da makamantansu. To kila wanda suke raye su suna ganin wani ci gaba ne aka zo musu da shi, wanda kuma babu ci gaba a cikin wannan harkan. Abinda na sani abu ɗaya ne zuwa biyu. An yi wannan a wani ta me ake cewa a jihar Borno, Rand, inda aka kashe sama da shi ma mutum 200. Aka zo nan din ma na shi Tudun Birin, ai sama da mutum 200 aka kashe. Yanzu ana gaya maka a jillin nan an kashe mutum sama da 200. Malam, kullum kuskuren nan ba a yin sa a Enugu ko a jihohin kudu maso kudanci, inda da aka yi ta harkan fasa bututun mai da shauransu, ko kuma a yankunan Yarabawa, ƙasa kudu maso yammaci, ko kuma dai wani gu, ko a arewan ma ba a yi sai a arewa maso gabas ko na yamma. Tunda an yi a Katsina, ka san nan mutum nawa aka kashe, har kusan sau nawa ake yi. To abin mamaki, waɗanda suke yin nan da gangar suke yi. To ana cewa kuskure, kuma za a ce an kafa kwamiti. Daga ran da aka fara kafa kwamiti a hukumomin soji na ƙasa ko ma kowane irin jami'an tsaro, ka taba jin wani mai aka fito da shi?
Sakamakon?
Ba wani sakamako, babu wani abu, domin kai ma ka san ba a yin hukunci. Idan ana yin hukuncin, hakan ba zai faru ba.
Kwarai da gaske.
Ba wannan ba ne kawai matacin hankalin. Kafin a kai wannan harin akan iyakan nan a Benisheikh, ka san abin da ya faru da Janar Usaini Brema. Kafin wannan jiya wani Colonel AI Ali shi ma ya yi abin nan.
Ranar Lahadi.
Ka san wannan bakanan Ahmed Uba ne kowa ya baba wanda aka kashe kwanan ba, wani brigadier general wanda har yana magana da shauran yan uwansa sojoji, amma har yau babu wani labari. Ya ilahi alamina, amma sojojin mu ake kashewa manyan. Ni abin da nake so in gane shine wa ya gaji da al'umman arewa? Domin idan ba an gaji da mu ba ne, in an ba a buƙatar mu, to ya kamata mu saman ma kanmu makoma. Mun yadda da samun ma kanmu makoma, mun ɗau wannan matakin. Ai akwai abubuwan da muke ganin dan an rena mu. Ba ka isa ka ci zaɓe a Najeriya ba sai arewa ta zaɓe ka. Arewacin ma musamman mai jihohi bakwai ɗin nan wadda manyan 'yan boko suke ce musu KK State, idan suka zubo ƙuri'arsu ko sai an yi girgizan ƙasan cin zaɓe. To sai aka waye gari har yanzu ba ka ganin abin da yake faruwa a ƙasar nan wanda ya kamata kowa ya gane haka. To idan kai magana sai a ce a lokacin Buhari ba ku ce komai ba, yanzu kuma bayan mu nan muke zagin Buhari marigayi lokacin yana shugaban ƙasa, mutanenmu ne, ba kalmomin da ba a faɗa a kansa ba, saboda ko dai son rai ko kuma irin wani abu ya faru wanda ya kamata a yi ma mutum uzuri ba a yi mai ba. To yanzu barin gaya ma, daga lokacin da gwamnatin nan ta zo zuwa yau, daga ran da ya hau ya aka rantsar da shi zuwa yau, babu wata jiha da ba za ta iya biyan albashi ba.
Wadda lokacin Buhari ka san yadda aka dinga tire-tire da tetete ya tallaho nan, aka yi bail out, aka ba da Paris Club, waye da shauransu. Amma yau babu wani gwamna da baya biyan albashi saboda an cire tallafin mai. Idan kudinsa naira miliyan 10 ne, ya zama miliyan 40 da wani abu. Yau aka waye gari an zo da dokan sassaita kuɗin abin nan, karɓan haraji, wanda ya karu. Abinda aka tabbatar mana a wannan shekaran, gwamnoni za su samu a lalace abinda bai kasa karin tiriliyan 15. Yanzu bayan wannan, ita kamfanin hukumar man fetur na ƙasa NNPC tana wato remitting, me kuke cewa remitting da Hausa?
Tana samar da
kudinta kacokan take tafiya kan lalitar gwamnati, wato Central Bank. Sannan yanzu an waye gari an yi yaƙi na kusan kwana 40 da wani abu a Gabas ta Tsakiya ana yi, don da ba a gama ba. Da ai irin ta sauko man zuwa dala 100, yau ta tashi da wajen kusan 100 da wani abu. Wadda tun da aka fara yau wajen kwana 40 ɗin nan da wani abu, Malam Abdul Fata, irin ana da samun abin da bai kasa a hawan kan budget na naira dala 50 a kowane gangan man fetur. Idan ka yi sau nawa kenan kuɗin ka tattara a kwana 40 nan, kuɗin da aka samu kila ya fi na tun farkon shekara zuwa yau da ake, ko kuma har bara. Wa yake magana akan wannan? Amma za a baka, za ka duba takaici, a haka ake karɓo dala naira dala biliyan 6 a wadda majalisar dattawa ta ƙasa ta sahalewa shugaban ƙasa ya je ya karɓa. To menene wannan? Kai kaga alamun dukiyan da ake samu tana reflecting, tana nunawa a jikinmu? Ai kare ya ce an ce ana biki a gidanku, ya ce ya gani a ƙasa. In dai baya ƙasa, to ba nashi ba ne. To haka yake a Najeriya yau. To sai ya zamanto yan arewa, in wannan ya faɗi haka, wannan sai ya faɗa nan. Abinda zai baka mamaki, ko kai ɗan jam'iyyar APC ne, idan ka faɗi ra'ayinka, abinda ake fara tunani shine ka hau kan katanga. Don me za ka yi magana akan abin da yake na gaskiya? Ai shugaban hukumar INEC ne yake nan, ya zagi Bahillata ne, ya zagi Bahaushe, ya zagi addininsa, ya ci mutuncin Shehu Usman Dan Fodiyo, ya ce mu 'yan ta'adda ne, ya ce mu barayi ne, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce hatta ma kisan gilla mu muke yi. Ya kuma rubuta kasida ta feji wajen 80 da wani abu, aka rabawa a Majalisar Ɗinkin Duniya, aka kai ƙungiyar Turai, European Union, aka kai America. Wanda ɗaya daga cikin abin da ya shafi wannan harin da nake ma magana na kwanakin hare-haren da aka yi, America ta kawo, yana da hannu a cikin wannan harkan, saboda lokacin yana malami a jami'ar Jos, wanda bai taɓa tunanin zai zo wannan kujeran ba. Kuma ko da ya zo, har yanzu ko in kula yake, ba abin da ya fito ya nuna na nadama ko wani makamancin wannan. Kuma ai hukumar shari'a ta musulunci ta ƙasa, ƙarƙashin jagorancin mai alfarma sarkin musulmi Sa'ad Abubakar na uku, sun je sun ga shugaban ƙasa, sun fito da kasida na farko, sun yi na biyu. Haka wannan ƙungiyar kare haƙƙin musulmi na Najeriya, wato ƙarƙashin Professor Isiaq Akintola, wato MURIC, su ma sun fito sun yi magana da shauransu. Amma ina tabbatar maka da cewar babu wani bibiyar ansa ko kuma wani magana da zai nuna cewar maganganun nan suna tasiri. To lillahi wa rasulihi, Malam Abdul Fata, wannan abin da ya kamata dan arewa ya kwanta ya bacci ne? Wannan abin da ya kamata ne a ce matashin arewa ya shiru? To ina son gaya mana, ko dai mu tashi mu falka ta bakin marigayi Alhaji Mamman Shata, ko kuma muna kallo arewacin nan. To in magana ta wani tsohon dan siyasa marigayi Musan Musawa, yakan ce Allah ya raba yaro da yari, ya raba doki da kaska, ko kuma daga ƙarshe mu yi haɗuwar butan ɗan tasha.
Na'am, to ba ga wannan, bari mu kalli siyasar Najeriya. Bari mu fara da jihar Kano, inda zuwa yanzu kusan a iya cewa jam'iyyar APC da ADC suna can kusan an tara guda biyu, wanda zuwa yanzu a iya cewa dan jam'iyyar APC ne a kwanakin baya a gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya dawo jam'iyyar ku ta APC, sannan kuma shi jagora Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya koma jam'iyyar ADC tare da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, sannan kuma a gefe nan shi Abba ya dawo ɓangaren wato abin da shafi Abdullahi Umar Ganduje. Akwai manyan ƙalubale guda uku wanda shi gwamna yanzu yake fuskanta. Na farko akwai batun maganan a shi mataimakin gwamna da za ake so a zakulo, sannan kuma akwai rikicin masarautu a kansa, sannan kuma akwai shi karan kansa tsakaninsa da al'umman jihar Kano. Kai dan jihar Kano ne kuma dan siyasa.
Kuma a jam'iyyar ku ce wannan abu take. Shin ka ɗauki wannan matsayin ƙalubale da ya kawo muku cikas wajen samun nasara a karo na biyu a shekarar 2027?
To, alhamdulillah, akwai kalma da marigayi Sir Ahmadu Bello yake faɗi. Ka san ni kullum nakan ba da da shugabannin da suka zama na kware, ko da a duniyar siyasa ne. Ya ce a harkan shugabanci baka gamawa, ba a yaba ma, kuma baka iyawa. Wayannan guda ukun kowa na tare da su. Sannan dama ai ita siyasa kullum idan akwai abin da ake cewa dan kishiya riƙon mai haƙuri. Dan adawa ai dan kishiya ne riƙon mai haƙuri. Idan ka duba shi Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, mutum ne wadda bai cika hayaniya ba. Ko kana san shi ko ba ka san shi, ka san wannan.
Za ka shaide shi.
Za ka yadda cewar irin ba mai magana ba ne. Ai a bayan ya bar jam'iyyar NNPP ya dawo APC, za ka ga ai madugun shi mai gidansa ya yi maganganu da yawa, amma ai bai tanka mishi ba. Na farko dai surukinsa ne, na biyu kuma yaronsa ne shekara wajen kusan 40. Amma duk abin da ya koro bera daga rami ya fada wuta, da misali a innan haka kake so a ce, to kai ka san wannan abin ya fi wuta zafi. Na farko dai abin da ran da ya tashi shigowa jam'iyya, ya tabbatar da cewar ya bar jam'iyyar NNPP ne bayan bincike da fahimtar cewar jam'iyyar su ba ta da makoma, bi ma'ana ta samu tasgaro tun daga sama, saboda ai ana shari'a kuma sun canza mata logo. Da aka canza musu logo, suka taso daga mai kayan marmari suka tawo kaman mai littafi. To a nan wurin wa'yancan da su ne asalin masu jam'iyyar sun je kotu, kuma kotu tana bayan su. To kaga kenan ana irin menene zama ne ba a san makoma ba, kuma aka yi tuntuɓa na ina za a koma, irin yana son a ce an koma jam'iyyar APC. To kuma abin da nake so ka sani shine a jam'iyyar APC ɗin nan idan za a shigo, akwai babban dan adawan su a ciki, shine Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shi kuma ai ka san shine jagoran Gandujiya. So can kuma ɓangaren Kwankwason sai kuma gashi ya ja ya tsaya. Shi kuma da ya ja ya tsaya, ai bai wuce a kan bukatan kansa ba ne, domin ya ce menene makomansu in sun dawo jam'iyyar APC? A gaya musu abin da za a ba su. Kana gwamna za ka shigo cikin jam'iyya ta ƙasa, ai ka san dole za a yi rabo da kai. A yanzu nan da ba a gaya musu ba, ko kuma baka ga cewar shi mai girma gwamna shi ya kawo Haruna Doguwa shugaban jam'iyyar APC, ko baka gani? Kuma a da wannan harkan ya taso yanzu nan, ba magana mataimakin gwamna kake magana ba? A dole za a ɗauki ɗan tsohuwar APC ne ai. Ba yadda zai zo da wani ya ɗauko shi ya bashi gwamna sai a yi mataimaki, sai dai in baya son gwamna a shekara 2027. Kuma sannan a maganar nan da kake magana yanzu, wanda har yanzu an kasa yin fitar da waye ne mataimakin gwamna, ai waɗanda aka kawo kowa ya san su. Akwai Kabiru Alhassan Rurum, akwai shi Murtala Sule Garo, to akwai kuma wa yake da suna, Salisu Sagir Takai. Sannan na baya bayan wanda ran da aka yi wannan taro na ƙarshe na kwana 2 da suka wuce, shine Injiniya Rabiu Suleiman Bichi, wanda yake shugabar hukumar Hadejia River Basin, Jama'are Hadejia River Basin. Abdul Fatah, ko da naka kaso na ƙwarai, idan gaskiya ne dukkan suwa zai iya yin abin da Murtala Sule Garo zai yi? Murtala Sule Garo yana da karɓuwa a cikin ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Matashi ne, yaro ne wanda kuma halayen dattawa gare shi. Ɗaya kenan. Na biyu, ina son ka san da cewar Alhassan Rurum ya baro kujerar ɗan majalisar tarayya inda yake wakiltan Kiru, Bunkure da Kibiya, a Rano Kibiya, inda yake wakiltar Rano, Kibiya, Bunkure. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, domin ni na san ko shi waye ne. Haka bai san ba, ba ni da wani alaka da shi, amma na san ina bibiyansa, ina kuma ganin ayyukan alherin da yake wa al'ummansa tun yana kakakin majalisar jiha har ya zo ya zama dan majalisar tarayya. Ya kai musu, ai ya samo fili da za a kai makarantar mata na sashin sojojin sama, wanda da ƙarshe saboda siyasa da wannan gidan Abba Gida Gidan suka koma sun yan Kwankwasiya suka turje maganan, aka yi amfani da ciyaman na local government da shauransu. Yau da wannan makarantar kila an kammala ta. Ya kai abubuwan more rayuwa na ci gaban ƙasa a wannan yankunan babu iyaka. To saukarsa daga kujera ya dawo ya yi dan mataimakin gwamna, ni a wurina ba ci gaba ba ne. Ya kamata already shi yana da abin yi, a bar wani sai ka gani a wurin nan na sauke shi. Idan ka ɗauko a wa yake da suna, Rabiu Suleiman Bichi. Rabiu Suleiman Bichi shine shugaban hukumar nan ta Jama'are River Basin. A Ya kamata a ce ai kowa ya san injiniya ne, kuma yana yin, kuma ya iya aikin. Ba a bukatansa a matsayin mataimakin gwamna. Dalili kuwa shine wancan gibin in ya tafi, waye ya tabbatar maka zai dawo hannunmu? Waye ya tabbatar maka za a kawo wanda ya san masa kan aiki irin shi? Kaga na biyu, idan ka ɗauko Salisu Sagir Takai, a yanzu haka shi yake jagorantar wannan ƙungiyar ta Renewed Hope na Tinubu 2027 a jihar Kano. Ina son ka fahimci wannan magana. Idan ya zo, wancan kujeran ya bata, me yasa ba za a ɗauko wanda ba yadda abin da zai ba da ba, yake da kujera ba? Idan ka ɗauko Murtala, daga lokacin da gwamnatin su ya rasa gwamnati a shekara 2023 zuwa yanzu, ko kansala ba ya yi, yana zaune ne, amma kuma kullum yana taimakon mutane. Idan zai taimake ka kuma zai taimake ka irin taimako na gaskiya. Wallahi ban taɓa cin koko ba ba, shi kansa ma bai sanni ba, amma ni kaga na san shi. Ina son gaya maka, tun yana ciyaman akwai wata 'yar uwata da ta yi HOD a wannan wurin, tun da surukata ce, ta gaya min bata taba ganin yaro jajirtacce da ya san ya kamata yake ƙoƙarin gina al'ummansa, yana ciyaman na local government, irin wannan sabon ciyaman nan ba. To ya tara masu tara su, Allah ya gafarta mata. Tun a lokacin na fara sanin labarin Murtala. Aka waye gari ya ciyaman na Algon, ya ka waye gari ya kwamishina na ƙananan hukumomi a jihar Kano. Ina son ka san da cewar in dai kana labarin mutumin da bai jin tsoro, ma'ana taimakawa al'umma, kullum ina ka fito alheri, me kake yi alheri, me za ka yi alheri, to shine Murtala Sule Garo, wanda kuma a kowace karamar hukuma yana da abin da Bature ke cewa structure. Yana da wahala, ina tabbatar maka, idan jam'iyyar APC ta yi ganganci ta hana shi wannan kujerar na mataimaki, to ina maimaita wancan kalmar, za a yi faduwar butan dan tasha a cikin jihar Kano. Sai ka ɗauko masarautu. Masarautar nan ai gaskiya ake nema ba labari ba. Kuma yanzu ai tana cikin kotu, tana kotun koli. Kuma ko da yaushe ana iya fito da sakamako, duk da na san cewar idan ba a yi abin da ya kamata ba, wannan sakamakon in an fito da shi da san rai zai iya shafan zaɓen APC a jihar Kano ta 2027, wanda shi ma Abba ya fi ni sanin haka. Abubuwan da suka faru a baya, mutane da yawa ba sa ganin laifin Abba, sun fi ganin laifin shi Madugu. Madugu a lokacin da yake tallan Abba ya ce an kawo muku ɗan Kano mai amana, mai riƙon gaskiya, wanda zai muku aiki. A cikin wayannan hudun wanne ne Abba baya yi? Wallahi Abba, Abba, Abba idan yana magana kana jin al'amura na Allah a cikin bakinsa. Kuma Abba ko makiyinsa ne a jihar Kano ya san yana aiki. Kuma idan amana ne, ai ya fahimci za a yi ma lalitar jihar Kano wawa ne. Ya take bakin buhun. Saboda haka mutanen da suka ga dama su yi ta faɗi, har ma an ce an ware rana, za a ware rana na butulci na duniya domin irin su Abba. Menene butulci a ciki? Menene sabo? Shi madugun da yake faɗin haka, ya suka ƙare tsakaninsa da Injiniya Hamisu wanda ya kawo shi harkan siyasa, da su Malam Musa Gwadabe marigayi, da su marigayi Alhaji Abubakar Rimi, Dr. Abubakar Rimi, ya aka ƙare? An wanye lafiya? Su Aminu Wali, a cikin fadar sarkin Kano aka cire mai hula, dan shekara 80, yan Kwankwasiya duka wa'annan an wanye lafiya? Sannan kai ka zo ka ga yadda aka kare da Ganduje, tsakanin shi da Ganduje sai da aka yi zaman sulhu sau 17. Yau kuma an waye gari ɗansa ne wannan, sirikinsa ne wannan. Ana barin halal ko don kunya. Duk abubuwan da aka yi, na saurari Abba kwanan nan yayi wata magana, ya ce an ce mun yi butulci, amma mu ba mu tashi muka bar jam'iyyar mu ba muka koma wani ta jam'iyya, sai da muka tuntuɓi al'ummar mu, muka gaya musu ga dalilai, ga dalilai. An ɗau lokaci ana wannan, hatta shi ɗin an yi haka da shi, amma aka ce mu yi butulci. To muna nan kwatsam kawai sai aka ce rana ɗaya, ai da an yi maganan akwai abubuwan da kowa za yake nema, ba zan shiga jam'iyya ba sai na ji makomata. To yanzu ba da wannan aka shiga jam'iyyar ADC ba. Ya ce hasali ma 'yan ƙananan da sama mu ne 'yan tsake tsaki, to daga saman sai suka tsallako wanda ba su biyo ba, sai kawai suka je an shiga ADC. Wannan mutumin Nasiru Gawuna, ni na yi Nasiru Gawuna mai gidana ne, kuma na yarda da ingancinsa, amma ina son ka san da cewar na san lokacin da Kwankwaso yake ce, "Wannan ne dan takarar nasu, ina wannan barayin akwatin nan ne wanda"
Wannan ai magana ce wanda take gata na kafar yaɗa labarai, ko yanzu ma aka iya samu ta.
Ya ce Shi ne ya ɗan gemun nan ya canza kama, ai barawo ne, ba dan ma na shiga tsakani ba da ai kaza kaza. Yau ana faɗin cewar shine Malam Nasiru Gawuna da ya je karɓan kati, sai ya ce ba dan akwai malamai nan ba irin su Nasiru Gawuna da na ce ku ku. Wannan harkan sai ka gane kai talaka, kai ne kake ciki, kai ne ya kamata ka samu makanka makoma. Ina ne gaskiyar inganci? A wancan lokacin an yi fada da Ganduje yana shekara ta biyu, kuka bar wannan wurin kuka yi azumin shekara 8. Yanzu kuma an fara a shekara 2 an shiga na uku, ka zo ka ce kuma a bar wayannan sun zama butulaye. Lillahi wa rasulihi, ka shekara 8 nan, ka shekara 8, ko da shekara 18 ka fara siyasa, yanzu kana da shekara 26, a haka za a kare a adawa. Kila wanda za a kawo nan gaba a samu ga yadda yake. A lokacin da ake tallan tafiyar Ganduje, kafin idan ya je magana ya ce jihar Kano daga liman sai na'ibi. To a lokacin da ya so ya hana Ganduje takara, wadda duniya ta gane haka, kuma Ganduje ya riga ya rikon mai kyau, ai Murtala Sule Garo surukinsa ne, tunda dan uwan matarsa ne, amma shi ya ce ba za su yi wanda yake so ba. Shine waye lokacin? Abban. Kuma akan Abba ya rabu da irin su Aminu Dabo, ya rabu da irin su Dr. Dangwani, ya rabu da irin su Janar Dambazau, ya rabu da ba su da iyaka. Amma yau an waye gari kuma an samu wannan akasin. Abba ya tashi daga mutumin kirki, ɗan amana, mai gaskiya da makamantansu. Abubuwan da aka yi na rusau da shauransu, mutane sun tabbatar da yaƙinin cewar Madugu ne yasa aka yi wannan. Akwai kalmomin da ba za ka iya faɗi a talabijin ba, domin ko sun inganta ba kalma ne da za a faɗa ba, domin kana barin halal ko don kunya. Kuma ai mu 'ya'ya ne da muka san cewar me ake nufi da alkunya da girmamawa. Kwankwaso yana da, ina girmama shi, na san ya taimaki al'umma, amma abin da ban yarda da shi ba abu ɗaya ne: ka ci zamanin ka ce sai ka ci na wani. Idan ka ce komai sai an yi da kai, billahi lazi la ilaha illa huwa, kana ciki kana ruwa, domin kuwa wannan ba zai fidda kai ba. To su sarakunan nan dai doka ce ta cire, doka ce ta sa. Ai matsalan da aka samu ma har ga turjiya, ai cire doka, cire su ne, cire shi Aminu, Sarki Aminu Ado Bayero ta dokar ne bata zo daidai ba. Ai a wancan karan in ka tuna, mai girma Abdullahi Umar Ganduje da ya tashi sai ya tsaga Kano sarautu biyar da ya yi, sai shi Sarki Sanusi Lamido sai ya je kotu, sai ya nasara a High Court. Sai Ganduje ya gane shi ne bai yi abin daidai ba, sai bai appealing ba, don ko ya yi appealing zai yi asara, kuma za a ɗauki lokaci ba a gama ba. Sai koma sai ya je ƙara shiryawa. Da ya shirya sai ya tura majalisa. Da ya tura majalisa, har sai irin ba a zo yanzu a cikin awa 3 ko 4 a ce an yi kaza an yi kaza ba, a'a, sai da aka yi mako kamar guda 2 a kira mutanen ɓangaren sarautar Gaya su zo su zauna su ba da ba'asi, mun yarda a yi mana sarki. Haka aka yi na yankin Rano, haka aka yi na Ƙaraye, haka kuma aka yi na Bici. To ka ce wannan in dokan kana da yadda za ka yi da ita, ai za ka je a bayaninsa in dai doka ce ko ba gane ba. To wannan mahadi ka tura, to mahadin ma ba zai bayyana ba. A kalmomin Ganduje a wancan lokacin. To idan kuma ka duba waɗannan masarautun guda biyar, lokacin da aka yi su sai da ya zamanto sun samu ci gaba. Duk irin hawan da ake yi a birnin Kano, ka san duk Najeriya mun fi kowa hawa, don sai an yi mako ɗaya ana hawa. Wanda ko duk wanda ya hawa na mako ɗaya, duk abin da ka sani, in kai ɗan Doguwa ne, in kai ɗan Takai ne, idan kai ɗan Albasu ne, idan kai ɗan Batta ne ko Makoda ko Tsanyawa, ko kai ɗan Rogo ne ko Ƙaraye, kakan zo Kano ganin hawa. Amma da aka yi wannan, sai ɗan Ƙaraye da ɗan Kiru da Bebeji da makamantan wannan yankuna sai su tafi Ƙaraye. Yan kuma me yake da suna Sumaila da irin su me take da suna Garko da kuma Kibiyar Rano, Bunkure da shauransu, sai su Tudun Wada, sai su taho Rano. Can kuma idan ka je Albasu, Gaya, Ta Kai, ina ne da shauransu, Wudil, sai su taho Gaya. Can kuma idan ka je ɓangaren ta arewa, su Ɗan Batta, su ina ne waye, sai su taho ina? Sai su taho Bici. Saboda haka kasuwanci sai ya bunƙasa, aka yi hanyoyi.
Aka kawo asibiti, aka kai area command, aka kawo fire service, aka yi musu tituna irin waɗannan garuruwan wanda da babu su. Makarantun da suke kusa cikin garin aka inganta su, aka mai da su wani abu. Kaga an kawo al'umma sun kusanta, sun kusa da jama'a da hukuma. Wannan kaga gaskiyan ita ce, in za a yi daidai kowa ya sani.
A gurguje Sardauna, kafin mu je ga masu kallo, ganin su irin su Abdulsalam AA Zaura a cikin wannan jam'iyya, ta yaya kake ganin za a haɗa hannu kai da fata domin ganin cewar an kawo an yi nasara 2027?
Wannan kuma kana magana mai gidana kenan.
Na'am.
Ka san ai shi mai hagu mai dama ne. Ina za ka? Zauren Alheri.
Na'am.
Ina ka fito? Zauren Alheri. Ko jiya mai girma gwamna na wurinsa, ya je ya mai ta'aziyar rasuwar wani kaninsu da ya rasu, a Musa. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta. A madadin gidan Zaura, ni Hassan Sardauna, wanda mataimaki ne na musamman a gidan shi AA Zaura na yada labarai, muna godiya wa mai girma gwamna, Balaraban gwamna. Allah ya saka mishi, kuma Allah ya sa ya je gida lafiya. To a daidai nan wurin, a yanzu dai a harkan siyasar Kano, mai girma shugaba kuma matashin ɗan siyasa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura zai yi takarar sanata ta tsakiya. Domin ai gwamna amininsa ne. Kuma kana barin halal ko don kunya. Idan baka manta ba, shi mai girma jagoran jam'iyyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamna kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ya ce wani ciki wanda suka yi takara a baya ba za su yi takara da Abba ba, wanda suke niyyar takarar gwamna ma sun haƙura, ba za su yi takara da Abba ba. An zauna an yi maganganu, kuma hakan ne, ba ƙarya ba ne. Wannan kana buƙatar mutum mai jama'a, kana buƙatar a Zaura bai taɓa yin ko kansila ba, amma tun kan ya shiga siyasa kowa ya san alherinsa. Tun ya shiga siyasar ya yi ta a wata jam'iyya GPN, kowa ya san alheransa. Da ya shigo APC, sai da ran da ya shiga APC a ranan, ai ya kai lokacin APC ba sa iya fita motsawa a jihar Kano. Amma ranan da ya shigo APC, a ranan kowa ya yarda zauren Alheri ya shigo APC. Duk jihar Kano sai da kowa ya gane haka tun daga ranan ku har aka je zaɓe. Shine aka fito aka ce su yi haƙuri don gwamna ya zo yake nema, sai aka ba shi dama ya takarar sanata. To cikin hukuncin Allah, gogora Kwankwasiya ta ci shi da kuma wasu mutane da suka yi mana ba daidai ba, aka waye gari ya rasa wannan kujerar na sanata. To kuma zai yi maimaici da yardan Allah, zai nema kuma da yardan Allah za a samu. Amma wata alaka a irin akwai ai wanda suke fitowa da yan bana bakwai, da yan nitsan riƙe hanci, da yan baki da kunu, irin da yan cima zaunen siyasa, yan sa'a suke tunanin za su yi takaran. To muna jiran kowaye zai yi takara, in ba a gatari ba a kota.
To wani haka yake, masu kallo, shirin na shirin jaridu kenan ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda Hassan Sardauna ya tsage mana abubuwa da yawan gaske, kama daga siyasa da kuma tattalin arziki da kuma abin shafi harkar tsaro. A daidai lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku tofa naku albarkacin baki dangane da irin labaran da suka ja hankalin ku, har da ma wadda bakonmu ya mana fashin baki. Yanzu kan kada ku yi da akwatin talabijin ɗinku, muna nan za mu dawo nan ba da jima ba, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, ga lambar wayar na aka kwata talabijin ɗin ku, kuna ya shigo a cikin shirin kai tsaye. A kuma da barkanmu da dawowa, ga kiranmu na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
To a gurguje, da wa muke tare kuma daga ina kake kira mu? Bamu da lokaci.
To, Abubakar Atiku, Ƙofar Wambai.
To Ƙofar Wambai, barka da shigowa mutanen Kano ta Dabo Tumbin Giwa.
Eh, ni magana da zan yi, wannan jagora.
Sai ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Eh, shi Sardauna yake wannan bakon naku. Gaskiya tsakani da Allah akwai son zuciya nasa da ya tattara ya bayyana nasa.
To, me ya faru? Menene naka ra'ayin kai?
Yawwa, na ɗaya kenan. Na biyu, magana akan Murtala Sule Garo.
Me ya yi Murtala Sule Garo?
Ya za a yi da maganar tuhumar da ake masa?
Wani irin tuhuma ake masa?
Ta kotu da aka ce an kai ƙararsa, ita nake so kurin.
To.
Madalla.
To, a Hassan Sardauna zai amsa maka wannan tambaya din. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, a gurguje Mu'azu PRP, bamu da lokaci, menene gudumar ka taƙaice?
Yau Malam Abdul ga shi dai kawai kiran mu ga gwamnati shine gwamnati ta ji tsoron Allah. Tsoron Allah da ta ji shine ta sani farantsuwa ta yi za kare rayukanmu da dukiyoyinmu da lafiyarmu. Kuma a duk duniya duk gwamnatin da ta gagara ba wa 'yan ƙasanta tsaro, ta gagara ba wa 'yan ƙasanta ilimi, ta gagara ba wa 'yan ƙasanta lafiya, ta gagara ba wa 'yan ƙasanta harkar noma, kowace gwamnati a duk duniya sunan wannan gwamnatin ga kasashiya. Saboda haka gwamnatin Najeriya mu ba wasu na cewa wai mata wai lokaci bai kure mata ba. Ko mun tabbatar lokaci ya kure mata. Kawai kiran mu ga talakawa su fito su karɓi katin zaɓe, masu shi kuma su fito su gyara shi domin zo mu kawar da gwamnatin jam'iyyar APC. Da fatan za a tashi lafiya.
To, muna godiya ƙwarai da gaske a Sardauna. Kafin wani kiran ya shigo, mai kira na farko daga Wambai, kuma hakan ya nuna cewar daga jihar Kano yake kira, ya bayyana cewar daga cikin waɗannan. To, kafin mu je mu ga wani ɗin, bari ɗauki wani kiran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am, da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Jos nake kira.
To, daga Jos, menene sunan malamin?
Sunana Mrs. Marta Talatu Mafe daga Bokos.
To, mutanen Bokos, menene gudumar ka a cikin shirin?
Gudumawa na shine Ubangiji Allah ya sa albarka, ya ba mu zaman lafiya.
Amin ya Allah.
Amma abinda babana Kwankwasiya, domin mu ma a Jos magoyan bayan Kwankwasiya ne, abinda shi mai jandara yayi yayi daidai.
To, menene ya faru da bai yi daidai ba?
Yawa, domin ya ajiye yaro mai imani a fati, sai ya bar shi, sai ya daga kansa kamar hula, sai ya koma can, kai kuma yana nan a cikin jiki, ban gane ba.
To fa. Na'am, lalle kin sha Hausa.
Kuma ana son a zarge yaron da cewa ai yaron ya koma APC, to wanne muke ciki?
To fa.
Eh?
To gaskiya ni
Uba ne wanda mu muna gadara da shi.
Sai kin rage sautin akwatin talabijin ɗinki.
Yaro ne yake wasa da waya.
Yawwa, to a'a, karan TV ma yana da yawa. Yawwa. To, muna jinki, Mrs. Marta.
Barka.
Yawwa, muna jinki.
Yawwa, na ce yanzu za a yi mana tuwon dare ne, shi yanzu Kwankwasiya shi ma ya zama kamar irin su turaki ne wanda ba su zauna a guri ɗaya ba, suna lilo a kan teku kamar ƙwaryan da aka ajiye.
To fa.
Ko yaya za a yi?
To, daidai kam, lalle fa.
Domin ni Krista ce. Kuma ni na bayan Kwankwasiya. Akwai abin da Kwankwasiya ya faɗa, ya ce shi zai tosaya ma mutanen arewa, duk rikicin da ake yi zai tosaya ma talakawa a ko ina, muna jin labarin ku, amma sai ga wannan karon kuma kash.
To, muna godiya da wannan kashin ya bada ya fito da dukkanin bayananki, muna godiya ƙwarai da gaske.
A ni na son ka bani amsa.
A'a,
Shi mafi dama da kai.
Eh, yawwa, Sardauna zai baki amsa.
Yawa, ina son shi ya bani amsa.
Eh, zai baki amsa, ki kasance da mu.
Ina ne kan hulan mu take? Muna APC ne ko muna ADC ne yanzu?
To, ba damuwa, za mu ji mai Sardauna zai gaya miki.
To, shi kenan.
To, muna godiya, Mrs. Marta daga karamar hukumar Bokos a jihar Plateau. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Assalamu alaikum assalam. Kana magana da Ali Shu'aibu daga garin Dutsen Wai, karamar hukumar Kubau a jihar Kaduna.
To, barka da shigowa, menene gudumar ka cikin shirin?
Tattauna maudu'i da aka yi da babban bako. Sai da haka kafin yi magana ba su ɗan yi wani korafi.
To, menene korafin?
Jiya an gabatar da wannan shirin naku, an gayyaci wani bako, amma gaskiya bakon nan mu da mai gabatarwa ba su mana Adalci ba.
Me ya faru?
Sannan kuma aka kira wa amsa. Sai ya tabbaci a tami, sannan ya tabbace ma kuma ya ce a mafi kan daidai.
Wato ya caccake ku, so ku ba da martani kuma sai ba ba ku dama hakan ba.
Ai ba su kaɗai suke kira ma.
To muna ba da haƙuri akan haka.
Shi ke nan, zan je da nan, zan je da bayani na nan.
To.
Yawa, babban bako ya yi bayanai, musamman an yi a jihar Kano. Yace bishiyar gwamnan Kano zai yancin da zai iya zaɓen mataimakinsa sai wanda aka naɗo mishi daga wani daga cikin ɗan jam'iyya, musamman Sulan Garo ake magana, shi ya yaga mishi ƙuri'a a 2019. Sannan kuma akwai wancan wane ne, shi ne aka yi mishi ya yi ejen suka haɗince shi, amma yanzu ana kawo mishi gwamna mai cikakken iko da yake da dama ya zaɓi wanda yake ya ga dama, amma saboda ya zama kwantan fayau shi da wallahi Abba ya kamata ya resign ne ma, ba gwamna ba ne. A huta lafiya.
To lalle wannan ra'ayinka ne. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To a gurguje, kana da minti 1, Malam Bashir.
To, san ana Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar Gombe. Malam Lufada, ina maka fata alkhairi da kai da Malam Hassan Sardauna.
To muna amsawa.
Saka da alkhairi, an yi dogon fashin baki, Allah saka da alkhairi. To lallai nema dai ra'ayi na haɗin kai, haɗin kai, haɗin kai ya fi haɗa baki. Yana da kyau gaskiya, duk abin da za mu yi gamu da iya kiran arewa, amma kuma ba mu iya haɗa kan da za ta zama arewan ba. To wannan rikita-rikita dai misali ne ke jam'iyyar APC. To fatan da muke so a zauna, kada wajen neman kwaɗayin mulki a zo a barar baki ɗaya. Kiran da muke dai da farko a fara haɗa kai, in kan ya haɗu, in ma duk duka alƙawara za a yi duka ya kamata a yi. Sannan kuma jam'iyyar nan yana da kyau idan shi ɗan garinmu ya cire akan lalle jam'iyyarsa ne, to yana da gaskiya ya kamata a fara nema ko a ci gaba da neman mafitan wace jam'iyya za a haɗu a koma domin a tabbatar a haɗa kai shi waje ɗaya. Don ni na fi ra'ayin cewa duk wanda ya huɗu komin cansa, in dai ana matsawa ana canzawa, don Allah da wataran za ta ɗauki, wataran ƙasan za ta ɗauki sai. Amma a tsaya a waje ɗaya mutum ya shekara 8 har yaron da ka haifa ya iya komai, to gaskiya ni a nawa ra'ayin bai ko ba komai tun gudu ko daidai yake mana, ya kamata ya ɗan tafi wani ma shigo shi ma muga kamulu da yinsa. Da fatan a tashi lafiya, na gode ƙwarai.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Saboda hali na lokaci, ina ganin zan jalin zamin shi na da lokaci, bari ba ma shi Sardauna, kasancewar akwai tambayoyi kusan guda biyu zuwa uku. Bari mu fara da mai kira daga wato Wambai, inda ya magana dangane da batu na batun da kai magana Sule Garo, wanda na san shine abin da yake magana kai. Shin menene ansan da ya kamata ka?
Ai ba ka tabbata ka yi laifi sai kotu ta tabbatar da laifinka. Ai ya faɗa zargi ake yi. Shi kuma ko manzo ya ce duk mutumin da aka matsa ma da bincike sai an same shi da laifi. Bai ma'ana ai kaga shi ba ma'asumi ba ne. Kuma ko da ka ana zargin sa da wani laifi ya zama deputy gwamna, wannan ba zai hana a ci gaba da zuwa kotu ba.
Bincike ba.
Da gudanar da bincike menene bambancin haka? An same shi da laifi ana iya cire shi kamar yadda aka sawo shi, ai hannu ne ta sa shi. Amma mu muna maganan wanda za a kawo don jam'iyya ta ci zaɓe ya cancanci. Bayan wannan babu wani abu da inda yake cewa na yi son kai, son kai na mene? Faɗin gaskiya. Ai ban ce maka dama can ai Sule Murtala Sule Garo ma'asumi ba ne. Wannan kenan. Saboda haka ni wannan shine matsayina. Sai kuma tambayar da wa take da suna Marta take cewa Kwankwaso, Kwankwaso ya tafi jam'iyyar ADC, shi kuma mai girma gwamna yana tare da APC.
daga
Wannan shine gaskiyar magana. Kuma koma menene, muna ma kowa fatan alheri. Sai maganan mai magana na ƙarshe akan hama ɗan kubau ne ko ina ne ya yi harkar zagi a baya, ya bani kunya. Na ɗauka cewar ya san shugabanci Allah ke badawa, ba wani ɗan kato da gora ba ne. Duk yadda shugabanci ya zo ma, to dama hukunci ne na Ubangiji. Duk wanda ya gani ya san cewar Allah ne. Amma shi ya yi kaɗan ya ce Abba Kabir Yusuf ba gwamna ba ne, domin ko kana son shi ko ba ka son shi, aikin da yake yi na iya gaya ma duk wani gwamnan da ka sani a arewa baya yin sa, domin da gaske ne aikin yake yi, birni da ƙauye.
Kuma mutum ne mai tausayi. Shi ne na ga gwamnan da yake tafiya ko cikin daji ne ya ga abin mamaki ko yaro ko wani abu ko miskini, sai iya tsayawa. Mutum nawa suke iya yin haka? Akwai yaron da ba lafiya gare shi ba lokacin, bana mantawa, da an yi magana sai ya ce Abba jida jida, sai da aka kawo ta. Kai kila kowa ya san wannan. Sai da ya tura aka je aka yi musu aiki a asibiti, yarinya ta samu sauƙi. To muna son mutanen da ba ruwansu da al'umma ne, ko me mutane suke so su yi? Saboda kawai ya samu matsala da Kwankwaso sai ya zamanto kana faɗan da ba naka ba. Abin da muke dubawa shine mutumin nan an ce nan mai amana ne, mai gaskiya ne, mai kaza. To me ya canza wa'annan abubuwan wanda aka ce shi barawo ne da
Wataƙila fitansa daga jam'iyyar ne ya sa ya canza.
A ɗaya daga cikin magana ta hasada shine su bakin cikinsa ya ce mun bakin ciki na an ɗauki akushin gidanmu wai an kai wa Ganduje. Ai ya faɗi wannan, kowa ya gani. Ya ce wannan mutumin butulci gare shi, ya ce a ci daɗi lafiya. Irin duk wa'annan yanzu ma suna maganan falle ɗaya ne. To ai Abba yanzu ya fara. A shauran gwamnonin ba falle ɗaya ba. Malam Shekarau sau biyu yayi, Abdullahi Umar Ganduje sau biyu yake. Shi dai ya yi honorable member sau ɗaya, ya yi gwamna sau ɗaya, sannan kuma ya ƙara samun dama ya ɗaya, ya yi minista sau ɗaya, ya ma shugaban ƙasa mai ba shawara guda ɗaya, ya zo ya yi sanata guda ɗaya. Komai nashi falle ɗaya ne. Saboda haka shi wannan gaibu, ai Allah ya san gaibu. Daga lokacin da kai ƙoƙari kana allanta kanka, sai ka ga Allah ya kunyata ka. Ai lokacin haɗuwan zaɓen shi ne ya zo. Ina son gaya maka, in jam'iyyar APC ba za ta iya cin zaɓe ko ina ba, a Kano za ta iya cin zaɓe. Ba don komai ba, saboda wani mutum an ɗauke shi cewar shi ke ba da mulki ba Allah ba. Akwai mutanen da suka sauka akan layi. Ni kuma abin da nake dubawa shine a jihar Kano ta fi min kome. Ai shi Abba Gida Gida maganan da yake yi shine Kano first, kuma na gamsu da haka. Ni a nan garin nake zanne, kuma iyalina da 'ya'yana da kowane dan uwana suna birnin Kano. Idan Kano ta zauna lafiya ta ci gaba, arziki na ne. Zan tashi daga nan ko in je gida in bacci awa 24 ido na rufe. Amma yanzu mutumin Katsina ko mutumin Sokoto ko Zamfara ko wani ɓangare na Niger ko Kaduna ko wani ɓangare na Plateau ko Yobe ko kuma Borno, kai ka san halin da ake ciki. Ai mata ta faɗi komai, ta ce muna neman Allah ya ba Najeriya zaman lafiya da ci gaba da abin nan. Sai na kira nan da nake so in yi, ya kamata mutane su san cewar haƙƙin Najeriya ba akan shugaban ƙasa kawai yake ba, haƙƙi na kan gwamnoni. Kuɗaɗe ake ba wa gwamnoni, su ji tsoron Allah su ba ƙananan hukumomi kuɗaɗensu. Duk ciyaman da ka sani yau da za a bashi kuɗinsa, wallahi da ba za a ci gaba da wannan talaucin da faɗan banza da wofi da yake faruwar nan ba. Domin idan kana ciyaman na Gombe Local Government, kuɗin Gombe ya fi naira miliyan 700 ko ya kai miliyan 700. Idan za ka yi biya albashi har wannan minimum wage ɗin zamanin nan, zai bai fi miliyan 200 ba ko 150. Da miliyan 50 ko 100 mun baka, ka je ka ci da kai da 'yan matanka da malamanka da kunje wane na ba lafiya, wane ya mutu, zan canza mota, keke na, mashin da shauransu. Miliyan 450 gwamnan shugaban karamar hukumar Gombe ya kashe. Ina tabbatar maka, Abdul Fatah, bayan shekara ɗaya shugaban karamar hukumar Gombe zai yi aikin da bai kasa biliyan 5 da naira miliyan 600 ba. Inda duk Gombe kuwa ciyaman ya yi aikin biliyan 5, kai ka san ya yi aiki. To ko mai gwamna ya zo da shi, sai shugaban kasa ya dora. Ai abin ci gaba ne. Shi yasa aka ce turaku uku ne na gwamnatin tarayya, da jiha da kuma ƙananan hukumomi. Shi guga ya rijiya ya ba da ruwa, sannan kai guga ka hana. To wannan shine laifi na tsakanina da gwamnonin Najeriya.
Na'am, to wannan shine yake Sardauna, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka anan muka jalin zamin shirin, sai kuma gobe da Allah kai mu da misalin ƙarfe 9 mana ɗauki da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan na jagoranci shirin tare da Habiba Lemu, sai kuma bakon namu wato Hassan Sardauna mai fashin baki da kuma fashin baki akan al'amura na yau, siyasa da dai sauransu. Tare da fatan a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin muke muku fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.